Kada ku manta da zuwa wannan gida mai albarka. Kada ku manta ku liking, ku subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun ɗumbin alkhairi a cikin wannan channel namu. Assalamu alaikum guys, barkanku da sake dawowa cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. So yanzu zan nuna muku yadda ake connecting ɗin wallet ɗinku da OKX na Block. So saboda already wannan an gama wannan farming ɗin, za su yi launching ɗin shi gobe 11 April insha Allah a cikin OKX. To abin da za ku yi shine farko, wannan link ɗin da na tura muku, sai ku zo ku copy ɗin shi haka. Ku danne shi, in kuka copy sai ku je cikin Mises browser naku kamar haka for example. Ku danna search box ɗin nan, wajen search box ɗin nan yanzu za ku yi clicking, sai ku yi pasting ɗin wannan URL link ɗin naku. Kun gani? In kuka yi pasting direct zai buɗe muku haka. So already in ya buɗe maka haka, next thing abin da za ka yi, sai ka zo ka clicking akan Bolt. Gashi for example yana kan Bolt na akwai task. Amma kafin ku yi task ɗin, sai ku je ku taɓa ku connecting wallet naku kenan. Sai ku clicking connect wallet. So kar ku manta da wani wallet kuka yi connecting. Da kun yi connecting da MetaMask ne. So abin da za ku yi yanzu ma, sai ku je ku clicking akan MetaMask yanzu. Sai mu clicking akan MetaMask. Tunda kun amfani da extension, sai ku clicking akan extension nan, MetaMask extension gashi. So yanzu ya kai mu mai sa zan yi login MetaMask ɗina. I want to stop the video here. Zan yi stopping ɗin bidiyo ɗin yanzu sai na yi login, ku gani zai connecting. So gashi za mu yi unlock, za mu yi login MetaMask namu. So kun gani? So wannan shine wallet ɗin already da na yi connecting da shi. So gashi ya ce min yanzu is connected. Kun gani? Is connected. To abin da za ku yi next, sai ku koma wancan page ɗin. Idan za ku bi ku connecting ba dama zai ce muku connecting. Sai ku yi connecting direct, shikenan zai connecting. Abin da za ku yi next, sai ku koma wancan page naku na abun nan. Kun gani? So idan da wannan page ɗin na, kun gani? Ga allocations ɗina 157, alhamdulillah. Ga wallet kuma anan ya connecting. Kun gani? So wannan shine abin da za ku yi. The next thing, sai ku zo kan Bolt, ku zo akwai C task nan, ku taɓa shi. Akwai task ɗin da za ku guda huɗu ko biyar ne, zan nuna muku yadda za ku yi. So kun ga tasks ɗin: post about block TGE, post about block games, follow OKX, link your X, add block games to CoinMarketCap watchlist. Kun gani? Nan kuma ƙarshe shine za ka add OKX user ID. Farko abin da za ka yi shine wannan, wannan, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan su ne task ɗin. Kun gani? Wannan kana posting ɗin about block TGE ɗin nan, kana taɓa shi za su kai ka cikin Twitter naka. In sai ka cikin Twitter naka, za su rubuta maka posting da kansu. So za ka shiga kai posting shi kenan. Secondly, shi ma wannan post about block games, kana taɓa shi za su kai ka cikin Twitter naka. Za su rubuta maka abin da za ka yi posting. Kana posting zai je viral. Kana dawowa back za ga sun saba completed. OKX za ka je kai follow ɗinsa a Twitter naka direct ta ciki haka na shiga. Kai following nasu sai kai back, shi ma zai completed. Sai link your X, already da mun riga mun yi linking X ɗin. To wanda bai linking X ɗinsa ba da mun bare samu wani allocation ɗin ba. Sai gashi wannan add block games, za ka je kai adding ɗin block games watchlist naka akan CoinMarketCap. Sai kuma OKX nan za ka yi adding ɗin user ID naka na OKX. Abin da za ku yi shine, bara ku gani. In kuka clicking akan OKX ɗin nan wurin gashi, in kuka clicking zai nuna muku haka. So nan user ID ɗina ne na OKX, na kuma wallet address ina ne na block na OKX. Abin da za ka yi shine sai ka yi back ka koma cikin OKX naka. Yau so bayan kun shigo cikin OKX naku, sai ku taɓa nan gurin gashi. Go clicking akan wannan box ɗin mai dot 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 nan da yawa. Sorry. Clicking gashi ya buɗe muku haka. So kun gani, sai ku ƙara clicking a nan wajen email ɗinku haka. Zai buɗe muku haka, za ku profile ɗinku complete. Sai ku scrolling, ga user ID na UID shi za ku kwafa nan. Ku copy haka, sai ku koma cikin nan blog naku. Kuna dawowa cikin blog naku, sai ku pasting ɗin user ID ɗin naku ana. Kun ga na pasting nawa. Kun ga kun yi ɗaya ko? Next thing shine kuma za ku je ku adding na block. Sai ku koma OKX naku kenan. Bara mu koma OKX namu. Sai ku yi back. In ku yi back, sai ku zo ku clicking akan asset nan. Asset kenan. Gashi. Nan shine asset. So nan za ku je ku clicking, zai buɗe muku naku abunku. Then the next thing, sai ku clicking akan deposit. Crypto deposit.
To bayan kun yi clicking akan crypto deposit, za ku zo ku yi searching block. So gashi bayan kun shigo nan, za ku searching block naku a nan. Ku sa block, za ku ya fito, sai ku clicking akan shi. Deposit zamu yi na block, kun gani? Ga ƙasan nan ya ce muku ku selecting ɗin ERC20, sai mu zo mu clicking a wurin. Gashi mun clicking. So ga wannan shine wallet address namu. Ka kuma ta ERC20 ne kawai suke da shi blockchain nasu. Sai mu copy ɗin wannan address ɗin namu, sai mu koma can na cikin block namu kenan, cikin Mises namu, browser namu. Muka koma, sai mu zo mu paste nashi a nan. To wannan shine abin da zaka yi. Allah ya bada sa'a, good luck. Insha Allah kuwa zai samu wannan alheri. Good luck, guys. Da Allah idan wannan shine first time naka na ganin bidiyo namu a wannan channel mai albarka na Faruk Tradex, kada ku manta da subscribe, also ku yi liking, sannan ku yi sharing ga sauran mutane wanda za su amfana da wannan abu insha Allah. Sannan idan kuna son farming na airdrops irin waɗannan masu muhimmanci, masu amfani, wanda ake samun alkhairai sosai, ku yi subscribing na wannan channel ɗin, sannan ku aje mana link in kuna son ku shiga Telegram group namu ko WhatsApp group namu. See you guys. Thank you for watching. Ku danna ƙararrawa, ku yi liking, sannan ku subscribing, kuma ku yi sharing na wannan bidiyo domin sauran mutane su amfana. Thank you guys.